Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Saifuddin na marubuciya Bili Giro wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sai bayan ya dawo sannan ya tafi ɗakin Zara ya same ta ta idar da sallah. Ƙur'ani a hannunta tana karatun Suratul Kahfi, wacce a bayyane take karanta cikin muryarta zazzaƙa mai daɗin sauraro. Har Sab ya samu kansa da tsayuwa yana sauraron ta har sai da ta kammala karantawa. Za ta rufe Ƙur'anin kawai ta gan shi ya zo gabanta tare da rage tsawon shi. Suka rufe Ƙur'anin tare sannan ya karɓi Ƙur'anin ya ajiye a hankali gefe kan daddumar da take zaune a kai. Wani irin faɗuwar gaba ta samu kanta da shi, idanuwanta ƙasa ta ƙi yarda su haɗa ido. Wacce ko kaɗan bata so ya kama ta dumu-dumu haka ba. Saboda ke kallonta ya ɗago fuskarta, ga mamakinsa hawaye ya gani cike tab a idonta. Har suna tseren sauka a kan kumatunta. Ya riga ya san dalilin kukan, muryarsa a natse: "Ki cire tsoro a ranki, zan bar ki, ba zan sake takura ki ba. Amma sai idan za ki yi min abu ɗaya." Da sauri ta kalle shi, muryarta a sanyaye ta ce, "Ko me kake so zan maka, faɗi ina jin ka." Sai da ya ɗan ɗau lokaci sannan ya ce, "Ina so gobe na je da ke gurin Abba ki nuna masa cewar da yardar ki nake so zan auri Sofi. Idan kika yi min haka har na samu aurenta, ni kuma na yi miki alƙawarin zan sake ki ki je ki auri duk wanda kike so ki aura." Har ranta ta ji wani irin daɗi, ta share hawayen fuskarta tare da faɗin, "Shi kenan. Gobe da yaushe za mu je? Don tafiya zan yi, ba na so in yi dare." Kumatunta ya kama a hankali yana mai ƙara share mata hawaye. Ya ce, "Kar ki damu, a kan lokaci za mu tafi har ki samu ki yi tafiyarki a cikin lokaci." Ya ƙarashe maganar ne cikin sakar mata murmushi. Nan ita ma ta tsinci kanta da sakar mishi murmushi sannan ta bi shi da kallo. Har ya tashi ya fita daga ɗakin. Sab da ya fita har ya kai bakin ƙofar ɗakin zai murɗe handle sai ya yi tsaye ya dawo da hoton fuskar Zara a lokacin da ta sakar mishi murmushi. Sai dai ya ji yana son sake ganin murmushin nata. Har da yanda dimples ɗinta suka lotsa shine abin da ya fi burge shi. Nan kawai ya fasa shiga ɗakin nashi ya juya zuwa ɗakinta. Da shigar shi ya samu ta miƙe tsaye daga kan darduma. A tsorace cikin fasa ihu ta nufo shi sai nuna mishi gizo-gizo take. Da ya taho zai hau kan gadonta tana faɗin, "Ka gan shi, don Allah ga shi nan, fitar min da shi daga ɗakin nan. Ba na son ya taɓa ni, tsoro nake ji." Kallonta Sab ya tsaya yana yi, yanayin jin tsoronta ma abin sha'awa ne. Shi sai yanzu ma ya fara fahimtar santa da Jamil yake yi. Lalle kuwa idan ya sake ta zai yi ƙoƙarin ganin cewa Jamil ɗin ne ya aure ta ba wani daban ba. Ihun da ta sake ne tare da fita a guje daga ɗakin ya farkar da shi. Shagaltar da yayi yana kallon ta. Ya tafi da sauri kan dressing mirror ya ɗauko wani maganin ƙwari ya fesa mishi, take ya mutu. Ya sa faka da tsintsiya ya share shi ya fitar da shi. Zara da ke tsaye bakin ƙofa ta yi mishi godiya sannan ta koma daga ciki. Ta ɗauke Ƙur'anin ta kai shi inda ya dace sannan ta linke darduma ta sa a wardrobe. Haɗe da hijabin sallar da ta cire shi, shi ma ta ninke. Nan sai ga Sab ya dawo ɗakin wadda kai tsaye wajen banɗaki ya tafi ya ajiye faka ɗin da tsintsiyar a mazauninsu. Da har zai fita daga ɗakin sai kuma ya tsaya yana tambayar ta ko Zainab ta zo ta duba ta. Zara ta ce, "I, ta zo ta yi min allura ta kuma bani magunguna na sha." Ya ce, "Mu ga magungunan." Ba musu ta ɗauko mishi ta kawo mishi. Bayan ya duba magungunan ya kalle ta ya ce, "Baki gaya mata sauran inda yake miki ciwon ba ne?" Shan kunu tai kafin ta sunkuyar da kanta ƙasa sannan ta girgiza masa kai alamar a'a. Sai da ke kallon ta bai ce mata komai ba sai miƙa mata magungunan ya fita daga ɗakin. Ta maida magungunan kenan suka ji ƙarar ƙwanƙwasa ƙofa. Ta fita ta sauka daga saman ta buɗe ƙofa sai ganin Nusaiba ta riƙe da wani dogon food flask silver a hannunta. Zara ta ɗan yi fari da idonta ɗauke da murmushi da alamar ke ce? Nusaiba ta ce, "I, surprise ne miki, na zo in duba ki, ya jikin naki?" "Alhamdulillah, na ji sauƙi," Zara ta faɗa haɗe da karɓar food flask ɗin da ke hannun Nusaiba. Suka shiga daga ciki. Zara na mai tambayar ta, "Ina Yusra? Jiya da kuka zo ma ban ganta ba, yau ma gashi kin zo babu ita."
Nusaiba da har suka ƙarasa cikin ɗakin ta zauna kan sofa tare da yaye mayafinta ta ajiye. Sannan ta ce, Yusra ai satin nan kaf a gidan Hajiya ta yi shi. Daga sunan zuwa weekend fa shikenan ta ƙi dawowa. Shi ne Umma ta tattara mata tufafinta har da na Islamiyya ta aika mata. Sai idan za a kai ni sai a ɗauke ta mu tafi tare. Ɗauke da murmushi Zara ta ce, ina ma nan ta zo, da na sami mai taya ni zama. Da safe sai mu shirin mu fita tare a sauke kowa a makarantarsa. Cabɗi, ai sukul ɗinsu da taku ba kusa ba kwata-kwata ma ba su haɗa hanya ba. Ai duk dai a cikin gari ɗaya ne ko? Kawai dai za mu shirya kan lokaci ta yadda za a kai kowa a kan lokaci. Duk da haka dai zamanta a gidan nan ba zai yiwu ba. Dan na ga Yaya Saif ya fara tsunduma a sanki. Sai ma kin ji wani daɗi da na ji a raina a lokacin da ya fito da ke manne a jikinsa. Yana wani nan nan da ke. Da gani ya damu sosai akan rashin lafiyar. Zara da ke kallon ta ta taɓe baki sannan ɗauke da murmushi ta ce, Nusaiba kenan. Ni da ya alƙawari gobe idan mun je. Sai ta yi shiru ta ƙi ƙarasa zancen don sai ta ga kamar ba maganar da ya kamata ta sanar da Nusaiba ba ce. Nusaiba ta ce, alƙawarin me ya miki gobe? Ko tare za ku je Rimin Dako? Ta ce, a'a, ai ko me zan bashi na san ba zai je wannan ƙauyen ba. Bare ni da ba so na yake ba ya je ya yi me. Ke ni me kika kawo mana a kula? Zara ta faɗa cikin basar da waccan maganar. Nusaiba da har ta so ta yi wata magana sai kuma ta ce, buɗe ki gani mana. Umma ce ta bayar a kawo miki. Zara da ke zaune kusa da Nusaiba hankali ta shiga ɓalle murfin fulas ɗin ɗaya bayan ɗaya. Ta duba abubuwan da ke ciki. Abincin marmari ne irin wanda masu ciki ke so. Alala ce yayin da ta biyu ta samu wani irin miyar ƙoda wadda za ta haɗa ta ci da alalar. Na ukun kuma ɗan wake ne haɗe da kokomba da salad da dafaffen ƙwai wanda ya ji mai da yaji a ciki. Sai dambun shinkafa wanda ya yi kyau har ya gaji. Sai ƙamshi ne ke tashi. Murmushi Zara ta yi mai ɗauke da nuna jin daɗi sannan ta ce, wallahi kamar inna ta san ban yi abinci ba. Gashi yunwa nake ji na kasa zuwa na girka. Nusaiba ta ce, lalle ma so kike ki kashe mana bebi. Cikin jin zancen wani iri Zara ta ce, wani bebin? Taɓe baki Nusaiba ta yi tare da mata wani kallon up and down kafin ta ce, kin ji ki sister, ai ko za ki ɓoye kowa banda ni. Bare tun da na ga Umma na miki wannan haɗe-haɗen kalolin abincin na san cewa ciki ne da ke. Da saurinta ta ce, wai ni Nusaiba? Nusaiba ta dalla mata harara. Zara ta ce, Allah ya sauke, wallahi ni ba ni da komai. Dariya Nusaiba ta ce, kar ki maida ni ƙaramar yarinya mana, ko kin manta jiya da Yaya Saif ya fito da ke? A gabana Abba ke tambayarsa kina yin amai sosai ne? Ya ce a'a, zafin jiki ne kawai. Da zarar kuma kin sha magani kin yi bacci shikenan komai yake dawowa normal. Ko nufin ki ce duk wannan ba zancen ciki ake yi a gurin ba. Ta ƙarashe maganar ne tare da tsare ta da idanuwa. Zara ta yi murmushi haɗe da girgiza kanta ta ce, "Au Allah sarki, ba za ki gane ba ne. Kuma in ciki ne ba abu ne mai ɓoyuwa ba, zai bayyana. Bare ma ina roƙon Allah kada ya kawo ƙaddarar da zai sa na samu ciki da yayanki. Allah ya raba ni da 'ya'ya da wannan yayan naki." Daga haka ta sauko ta zauna kan kafet ta lanƙwashe ƙafafuwa ta haɗa ɗan waken ta fara ci. Nusaiba da ke kallon ta ta yi murmushi kawai, haka ma Saif wanda yana can ɗakinsa yana kallon sa a laptop yayin da yake jin shi ma dai ko da a ce ya ɗauki hukuncin da ya so ɗauka a kanta na kiran shi fanko da ta yi har aka yi akasin ciki ya shigo, to lalle da kanshi zai mata allurar zubar da shi. Dan ya riga ya tsara a rayuwar shi babu wata uwar 'ya'yan shi face Sofi da tuni suka ajiye 'ya'ya biyu kacal za su haifa a rayuwarsu. Washe gari ko da ƙarfe 10 ta yi tuni sun shirya har sun fito. Zara na can tsaye gefe riƙe da 'yar traveling bag ɗinta a hannu cikin shirin tafiya Rimin Dako. Saboda so take daga can gida idan sun gama magana da Abba, Umma ta sa direba ya kai ta kamar yadda ta yi mata alƙawari. Saifuddin kuma Kiti ce a hannun shi tsaye a gurin mota yana ƙwala mai gadi kira. Mai gadin na zuwa ya bashi ya ce, ba jimawa zan yi ba, ka kulan min da ita. To a dawo lafiya. Mai gadi ya faɗa wanda ya rungume Kiti ya tafi da sauri don buɗe musu gate. Sai a sannan Zara ta yarda ta je ta shiga mota. Don dama ganin yana riƙe da Kiti da ya sa ta tsaye can gefe. Tana jira har sai ya ba da ita tukun.
Wacce bayan ta shiga har ta rufe murfin mota. Saif ya kalle ta. Ya ce, zan gaya miki abu ɗaya, shine ba na son wawanci a harkan nan. Ina nufin kar ki gaya wa kowa wai na ce zan sake ki. Kawai idan kin min yanda na ce zan cika miki alƙawarinki. Gyaɗa masa kai kawai Zara ta yi, yayin da shi kuma ya ja motar suka fita daga gidan. Da suka isa tare suka fito cikin motar suka shiga daga ciki. Nusaiba ce ta fara ganin su, wacce ta dawo daga Islamiyya kenan za ta haura sama. Ta yi tsaye tana kallon yanayin shirinsu tamkar wasu masu ƙaunar juna, sun yi kyau sosai sai zuba ƙamshi suke. Ba abin da ma ya fi ba ta sha'awa kamar kalar kayansu saboda iri ɗaya suka saka. Zara na sanye da atamfa Holland navy blue da aka yi wa zane mai ratsin sky blue, wato kalar mayafin da ke yafe tun daga saman kai. Haka ma takalmin ƙafarta kalar ne, amma handbag ɗinta kalar navy blue ce. Yayin da shi yake sanye da tsadadden yadin shi sky blue har da hula ita ma kalar kayan. Kayan sun mishi kyau, sun karɓe shi, sun fito mishi da kamalarsa sosai. Dan ba kasafai yake saka hula ba. Ra'ayin sa ta ne kawai ya biyo mishi yau, wanda daga shi har Zara sun fito sun yi kyau gwanin ban sha'awa ba tare da kowa ya san kalar kayan da ɗan uwansa zai sa ba. Ɗauke da murmushi Nusaiba ta gaida su haɗe da karɓar traveling bag ɗin da ke riƙe a hannunta. Sai ga Abba da Umma nan suna saukowa daga sama. Abba ne zai yi tafiya zuwa Kedi, shine Umma ta rako shi. Waɗanda suka ƙarasa saukowa cikin faɗaɗa murmushin da ke kan fuskarsu suna masu amsa gaisuwar su Zara. Abba da har ransa ya ji daɗin yadda ya gansu haka abin sha'awa. Ya ce da Zara, ya jikin naki, kin ji sauƙi? Zara kanta a ƙasa cike da ladabi ta gyaɗa masa kai alamar ta ji sauƙi. Ya ce, to Allah ya ƙara baki lafiya, ni zan tafi Kaduna ne yanzu. Idan kin je Rimin Dako ina gaida Inna sosai da ma mutanen gidan baki ɗaya, kin ji? Sake gyaɗa masa kai Zara ta yi za ta ba su hanya don su wuce don kan hanya suke tsaye. A fakaice Saif ya riƙo hannunta da sauri haɗe da kai ɗayan hannunsa ya ɗan sosa bayan kansa irin na jin kunya ɗin nan. Ya ce, please Abba, muna son za mu yi magana da kai ne. Abba ya kalle shi da kulawa kafin ya gyara babbar rigarsa ya ce, to mu je in ji. Nan Umma da Nusaiba suka haura sama yayin da Abba ya ƙarasa daga cikin falon ya zauna kan doguwar kujera three seater, su kuma su Saif suka zauna kan kafet suka sunkuyar da kansu ƙasa. A nutse Abba yake kallon su ya ce, ina jin ku, mene? Saif ya ce, Abba dama, sai kuma ya yi shiru yana ɗan sosa bayan kansa. Abba wanda ya ɗan shiga tunanin ko zai gaya masa cewa Zara na ɗauke da ciki ne, ya yi murmushi ya ce, ka yi maganar ka mana Saifuddin, ina jin ka, kar ka ji komai. Saif ya kalli Zara sannan ya kalli Abba ya ƙasa da kansa. Ya ce dama Abba maganar aurena ne da Sofi. Ta ce ita a gurinta ba matsala, ta amince, kuma Sofi ɗin ma ta amince za ta musulunta in dai har ka yarda zan aure ta. Abba da ke kallon Saif ɗauke da murmushi yana jin zancensa lokaci ɗaya fuskarsa ta canja cikin ɓacin rai ya ce, yau ga ɗan rainin hankali. Dama baka bar wannan banzar maganar ba, shine ka sa ni gaba ɗaya na wani zauna ka ce kana son magana da ni saboda ka mai da ni shashasha ko wanda ban isa in gaya maka magana kawo ba. Har ni zan rantse kan har abada kar ka sake ka ƙara kula wannan baturiyar. Ashe har yanzu baka ajiye wannan zancen ba ko? A sanye Saif ya ce, Abba ka yi haƙuri ka taimaka min don Allah. Kai mun shiru na ce, mara hankali kawai. Wallahi ko bayan raina ban yarda ka auri wannan baturiyar ba. Ko da a ce za ta musulunta kuwa ni bana ra'ayin ka aure ta har abada. Har abada ba kai ba ita. Don haka kar ka sake zo min da wannan zancen. Idan har ba so kake ne maka abin da baka taɓa tsammani ba. Sha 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 kawai fitsararre. Tashi ka bani waje in daina ganin ka. Ba musu sai bai tashi ya fita ɗauke da idanuwansa da duk suka yi jajir suka ciko tab da ƙwalla. Nan ita ma Zara kafin Abba ya ce da ita komai ta tashi sumi-sumi ta miƙe ta haura sama da sauri saboda kukan da ta ji ya zo mata. Umma da ke tsaye ta bi ta da kallo kawai, wacce sakowarta kenan daga sama saboda jin faɗan Abba, wanda ta iso gurin ta zauna a nutse a kusa da shi. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.